A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau baitin da za mu tashi shine afir rusuli man bil Hashimi yushabbahu haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqat rabbahu wa iddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. Malam bayan an haɗa wancan baiti da yake magana mala'ikatur rahmani qalat bi fadlihi wa hannat kama hannal habibu li waslihi haramun alal ayyami ijadu mislihi wa hinnu ila taqbili mawdi'i na alihi la'alli arwa bil lazi kuntu azma'u. Wannan girman da ya faɗa sai zo da tambaya ce afir rusuli, yanzu a cikin manzanni akwai man yushabbahu bil Hashimi, wanda zai kama da bahashimin dangi? Ba wai kama ta fuska ba, akwai wanda za a kwatanta shi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa ka bi a taƙaice? Yace shine mahudun bi hifzillahi fi kulli hay'atin izuwa ƙarshe. Sannan ce huwa al-mustafa al-mahbubu dabaqan wa qurbatan izuwa ƙarshe. Sannan mala'ikatul rahmani qarbi fadlihi izuwa ƙarshe. Anan sai ya ce maka wai afir rusuli, shin a cikin manzanni man bil Hashimi yushabbahu, akwai wanda za a siffanta shi, za a kwatanta shi, wanda za a siffanta yanayi nasa, kamata sa da girma nasa da bahashimin dangi? Yace a'a. Amsar ita ce a'a. Amsar ita ce a'a. Dan ba a keɓanci ɗaya da yawan yin da Allah zai masa lada yin salatin Ubangiji mustamirri ba, wanda ce ai taimar salati, ai taimar salati in banda Muhammadin Rasulullahi ba. Ba a keɓanci ɗaya a cikin hailala ba, ba a ji wani ya zo a sarƙale da la ilaha illallah ba sai shi Muhammadin Rasulullahi. Ba a ji wani ya zo mabuɗin musulunci ba in banda shi Muhammadin Rasulullahi. Sannan ba a faɗa an nanata ba, ma'ana ba a yi kira an kiran sunan mutum an nanata da girmamawa ba in banda Muhammadin Rasulullahi. Sannan ba a rantse da girma da isa ta wani ba in ba Muhammadin Rasulullahi ba. Sannan babu wani annabi da Allah bai ringa kiran sunansa ba tsartsar sunan, babu wani kinaya ta nuna wane ne ba in banda Muhammadin Rasulullah. Shi ba a faɗa sunansa tsartsagarya. Ko a Ƙur'ani in kaji inda Allah ya faɗi sunan Muhammad sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai kaji ya kara masa girma. Ba ma safai zai faɗi sunan ba, sai ka maka damiri da ka san shi yake nufi, ko wata alkunya, ko wata kinaya, ko wata hikima da ka san da annabin yake. Wannan ne yake tambaya, shin a cikin manzanni akwai wanda zai kama da bahashimin dangi? Ta ina? Ta addini? Ai ko a addinance girman annabi ba irin addinin annabi ba irin na kowa ba ne. Mu muke da hamsu salawati, su kuma fa mu ne muke da alola guda biyar, mu muke da wankan janaba, mu muke da wankan haila, mu muke da wankan nifasi, mu ne muke da man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, mu ne muke da muke da nafilfili, mu muke da raka'atan al-fajr, mu ne muke da sallar nafila kafin azahar da bayan azahar, mu muke da nafila kafin la'asar, mu muke da nafila bayan magariba, mu muke da kuma shafa'i da wuturi, mu ne masu kuma ƙiyamun laili. Wannan a addini kenan. Mu ne masu tahiya, mu ne masu ayatul kursiyu, mu ne masu amanar rasulu, amanar rasuli, mu ne masu amanar rasulu, mu ne masu sab'ul mathani. Sannan bayan wannan mu muke da salatai, mu muke da istighfari, mu muke da hailala. Bayan wannan mu ne masu dukkan taku zuwa masallaci ko makaranta, takun lada, ɗagawar shafa zunubi. Mu muke da sallama, mu muke da amsawa, mu muke da hakkin maƙwabtaka, mu muke da kuma biyarwa. Sannan a addinance mu muke da sharaɗai, babban kundi na shari'a. Ka ɗauko kowane addini sai ka ga ina na shari'arsa, ina littafinsa, ya faɗa akan aure, ya faɗa akan kasuwanci, ya aikin hajjinsa, Me haƙƙin makwabtakarsa, ya gaskiya take a ciki, ya amana take a ciki, ya riƙon amana take, ya zamantakewa yake, ya adalci yake, me ake nufi da adalci, ya hukuncin alƙali, ya hukuncin mai shari'a, ya kuma wanda ake shari'arsa, ya hukuncin mace, haƙƙin mace akan miji, ya haƙƙin namiji akan mace, ya haƙƙin uwa akan ƴaƴa, ya haƙƙin ƴaƴa akan uwa, ya haƙƙin uba akan ƴaƴa, ya haƙƙin ƴaƴa akan uba. Mu kuma addininmu bai bar mu da motsi ɗaya ba, sai da manzon Allah ya nuna maka duk inda za ka yi abubuwanka. Hatta zama sai da ɗan Abdullahi ya koya maka, tashi sai da ya koya maka, shiga gida sai da ya koya ma, fita daga gida sai da ya koya ma, zuwa masallaci ya koya ma, fitowa daga masallaci ya koya ma, shiga kasuwa ya koya maka, yadda za ka yi cinikayyar ya koya maka, halal ɗinta ya bayyana maka, haram ɗinta ya bayyana maka, komai a addini sai da inuna mana. Har ma a cikin Qur'ani kita ma faradana fil kitabi min shay, babu wani abu da ba mai tsinkayensa ba, mu tsokaci a kansa ba, babu abin da Qur'ani bai bar shi ba a cikin addinin daga tibyanan likulli shay'in. Komai gashi nan falla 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 a ciki. Sannan gashi wanda man ja'a bil hasanati, wanda ya aiki nagari a bashi lada 10, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha, wanda ko yi sabo ba za a saka masa ba sai da kwatankwacin wannan. Sannan ya ba mu istighfari, kai ta laifi in ka tuba, tuba nagari da sharaɗan sa guda uku ɗin nan, ka tuba, ka yi nadama, kai niyyar ba za ka koma ba akan wannan zunubin a cikin abin da ya shauran rayuwar gabaki ɗaya, kai Allah sai yi maka gafara. Sannan bayan wannan in kai mummuna, annabi ya ce wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, in kai mummuna ka bi da kyakkyawa, sai kyakkyawan nan sai ya shafa wannan. Bayan wannan ka ɗau irin kusancin annabi da Allah, ka ɗau irin kusancin sauran manzanni da Allah, sai ga ba abin kwatantawa ba ne, ba abin kwatantawa ba ne. Shi fa so ɗaya za ka yi masa salati, Allah sai ya maka 10. Wannan sa kuma fa shi namu ga annabin nan fa gashi a kiran sallah, gashi a iqama, gashi a sallah. Wannan sa kuma fa wajen kusanci, duk adan da aka yi a surar Qur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasi, surorin nan 114, babu surar da zaka shiga baka ji manzon Allah ba a ciki. Babu, babu. Zai wuya ka ce ga aya ga aya babu sunan annabi, ko ka ji sunansa kuruku, ko ka ji alkunya tasa, ko ka ji wani damiri nasa bayyananne ko abun ɓoyewa. Lalle dai sai an yi da annabi a kusancinsa fa. Tun ayan nan da Allah ke tafa, ko da tsinannin jiya fa shegun fa da sun fake da annabi, Allah ya musu afuwa zai. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kaga ja'uka kaula san din ma na sayyidina Muhammadur Rasulullahi. Kaji irin wannan ana maganar kusanci, sai kaga cewar a duk abin da ake sai kamar cap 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 Allah da annabi suke tafiya. Gashi dai annabi ba Allah ba ne, bawan Allah ne shi, kuma daga Allah sannan sai shi kansa umarnin Ubangiji yake bi, kuma baya saba wa ubangijinsa. Amma kusancin sai ya rikitar da mai tunani, idan mai tunanin ba gidaje ne, in mai hankali ne, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko izabu wanda iga dama i komai, ya munnu Allahu ala man yasha'u min ibadihi, yana baiwarsa bisa wanda ya ga dama a cikin bayansa. Sai yayi annabi da wannan baiwar a kusanci, sai kaga ko da farilla ce akwai sunna. In ka zo tauhidinka da ka faɗi la ilaha illallah, manzon Allah zaka faɗa. Ko a karatu ne ka biya Qur'ani, to hadisin annabi ne zai bayyana maka shi. Ko ka zo da abubuwan ka, to sai ka nemi sunnar Manzon Allah mai ta ce. Ko da zikiri kake ce, to kana jiran kai salatu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ku Allah ya ɗau fushi, sai ga ashe karin rashe shi kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me isa ta ija'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul, sai ce lawajidullaha tawwabar rahima. Da duk abin da suka yi sun zo gurin ka ya Rasulullah. Kafiran fa, mushrikan fa sun neme ka, sun nemi ka nema musu afuwar Allah, ka yadda ka nema, Allah sai musu afuwa. Wannan ka ɗauka a kusanci.
A kusancinsa da Allah ba a haɗa kowane annabi da shi. Ko bin Allah zai sai ga an haɗa shi da manzon Allah. Wa ati'ullah sai ce war rasula. War rasula. Idan girma ne sai ya ce ina ta hasbukallahu, ko ka ya ce ya asbuka wallahu ya asbuka, ko fa innaka bi a'yunina walillahi al-izzatu, sai ka duwalar rasuli. Idan ko kusanci kake ta nema na manzon Allah, sai ka ji shi kadai ne wanda babu hular zunubi a kansa. Da dai annaba gaba ɗayan su ma'asumai ne, amma wanda aka faɗa aka nanata shine mai liya gafir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Idan kuwa girma girma kake nema da kusancin alakar Allah da annabi, sai ka ɗauko kissar Sayyidi Hidru da Annabi Musa, kana zuwa wajen manzon Allah sai a ce maka wa Allah maka malam takun ta'ala, ko ga maka zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, ko kuma mai sanu uka falatansa. Ba a buƙatar wancan ɗin, ba a buƙatar wancan ɗin, shi kullum a sama yake. Wannan kusanci kenan. In ku girman su annabawa da manzanni kake ɗauka, kake so ka haɗa da na manzan Allah, wanda shi mai ishirina ta yi a fil rusuli man bil Hashimi yushabbahu, shin a cikin manzanni akwai wanda zai yi kama da bahashimin dangi? To idan girma za ka ɗauko tun a ƙur'ani sai nuna maka ma daban-daban. Sai ta allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Kaji wannan kirarin na annabi. Can kuma sai ya ga maka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an haƙƙi zuwa ta wa'adallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Wannan ashabuhu kenan. Idan ku tsananin girma ne kake ta bincike, kaji inda Allah yake faɗa wa annabi irin yadda annabi yake da ubangijinsa, zaka ji kowane annabi kaji ana ta faɗinsa, wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wa asbadu wa isa wa ayubu wa Yunus kaza kaza, inna wa kazalika inna auhayna ilayka, shi ma haka kuma ikraro su, wa isma'ila wa yasa wa Yunus wa luda. Haka zaka ji yake ina ta kirawo annabawan kuru-kuru da sunan su. Amma da an zo wajen manzon Allah sai ga kaulasan ɗan girma ne, wa minka wa isma'ila ta zai ce wal yasa wa Yunusa sai ce wa luda, wa wahabna lahu sai ce ishaqa wa Yaquba. Haka zaka ji ta faɗa. Amma da an zo kan sai na rasulullahi sai ka ce ya ayyuhan nabiyyu. Ana faɗa ya ayyuhan nabiyyu, ka san me gida ake nufi. In ya ce maka ya ayyuhan rasulu, ka san annabi yake nufi. Shi ake ce i wanzu ma sai ka ji shi akan girmansa wajen Ubangiji, sai ka ce ya ayyuhal muzammilu, ce ya ayyuhal mudassiru, ko ka ji ya ce masa daha ko yasin, ko ka ji wancan ra'ufu, wanzu ma rahimu, wanzu ka ji mubinun ko mubayyinu, ko ya kiransa Imamu, ko ya kiransa hadi, ko ya kiransa bashiru, ko ya kiransa naziru. Babu sunan da hannuru ma ina kiransa da shi Muhammadu Rasulullahi. In ka ce magana girma kake, kowane annabi da manzo, maganar ma manzannin ake, sai ga kowannensu a girmansa, girman kiransa zuwa ga Ubangiji, customers nawa ikawo, iya ina ici da kira, sai ga iya ɗan unguwarsu ne ko ɗan ƙauyensu, ɗan yarensu ne, banda yaran ma maƙwabta. Shi kuwa sai ga a'a, jinsin bil'adam ne duk icinye su. Jinsin ɗan adam ce i jinsin ɗan adam ne, sai da ya cinye jinsin ɗan adam ɗin gabaki ɗaya. Ba ma a jinsin ɗan adam ɗin ma ba ya tsaya, sai bayan ya gama jinsin ɗan adam ɗin sai da ya cinye kuma jinsin aljanu. Bayan wannan, tunda shi ne mai daraja mai girman da ba a ci ba a masa waigi, shashin malamai Sun tafi akan tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin ɗin nan ya haɗe dukkan wanda ba Allah ba. Amma shashin malamai sun ce a'a, alam ne na jin, na insu wal jinnu, iya nan ake nufi. Risalar gargaɗin bai kai ga mala'iku ba. Amma waccan ayar wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ita kuma ta shigar da mala'ikun a ciki. Hadisin Abu Hurairata da yake cewa bu'istu ila al-khalqi ajma'in, shi kuma ya shigar da mala'ikun da waɗansu su ma duk. Ya kake danganta girmansu shi da girmansa bayan mafi yawa a ibtila'in da yake cikin isar da saƙo ya sa wasu addu'a suka yi ta yi ai hallaka. Kana gani dai Annabi Nuhu shine dai babban annabawa, don kuwa shine farkon manzanci a kansa. Shi faɗa ma yake ta yi rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kar ka bar gidaddaji na kafirai. Innaka in tadharhum, in ka bar wannan gidaddajin nasu da kuma mutanen ciki, yudillu ibada, za su tabbatar da bayunka ne, dan wala yaliduna illa fajiran kafara, ba za su haifi ma mai imani ba, daga fajiri sai kafiri za su ringa haifa. Sai ka san Annabi Musa ya yi da Yahudawa, sai ka san Annabi Isa ya yi da Banu Isra'ila, sai ka san Annabi Ibrahim ya yi da Hanafawa, sai ka Annabi Nuhu ya yi da Sabi'awa. Haka ake ta yi, haka ake ta yi. Sai ka ji shekarun nasu da yawa, amma mabiyan nasu ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan. Amma da ka ɗauko maganar ka dawo akan Sayyidul Anami, sai ga duk fa'aiken nan fa cikin shekara 23 ne. Yaƙe-yaƙen da aka yi, da gumurzun da aka yi, da ibtila'in da aka yi, da azabar da aka sha, da bala'in da aka yi a cikin wa'annan shekarun ne. Amma duk da haka harshen Annabi yana Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kuma duk cikin su ba wanda aka ce tutarka ta tsaya can sai ta shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan shine Allah ya gaya masa wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shi kuma addinin sa ne Annabi ya daurin, Allah ya masa daurin cewa kai kaɗai na yadda. Sai aka bashi inna dina inda lahil islam. Sai Allah kuma ya bashi a al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islam dina. Can kuma ta zaqa da amal imani man radiya billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil Islami dina. Wannan shine ne ɗanɗana daɗin imani wanda ya riƙe addinin addini yadda Allah sane la sharika lahu, yadda mai gida shine uban gidansa Muhammadun Rasulullah. Sai ka ga a girma ba a haɗawa. Sannan in ana maganar girma sai ka ɗauko matsayi. Shi a matsayin manzan Allah ne sai ga Allah da mala'iku sun fita sun taya shi yaƙi. Wa aka yi wannan? A matsayin manzan Allah ne sai ka ji Allah ina rantsuwa da shi. Saboda ƙa'ida kowa ina rantsewa ne da abin da yafi ganin girmansa. Abin da duk kaga shi yafi ma komai daraja, alƙali da shi zai ce ka rantse. Wanda bautar wuta ne da wutar zai rantse. Wani mai bautar gunki ne da gunkin zai rantse. Mu masu bautar Allah ne da Allah za mu rantse. Zaka ji rantsuwar manzon Allah da Allah yake rantsewa. Rantsuwar Ubangiji kuma sai ka da ɗan Abdullahi ya rantse. Ko da wasu abubuwa wanda Annabi ne abin nan da su. Dan ban mamaki sai ka ji sallar Annabi ma an rantse da ita. Shafa'i da wutri fa. Wal fajr wal layalin ashar. Me ya faɗa? Wa shafa'i wal wutr. Ko da zamanin Annabi sai ka ce wal asr, sai a rantse zamanin manzon Allah. Har asuwakin Annabi ma wattini sai ce wa zaituni. Zaitun ita da Annabi yake asuwaki da shi. Ko ka taba Annabi sai ka ji Allah yana ta rantse-rantse dan zai bakin zai kare mutuncin Muhammadin Rasulullah. Ina wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ko yana nun wal qalami wa ma yasturun Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la ala khuluqin azim. Haka zaka yi taji an taɓa Muhammadin Rasulullah. Haka zaka yi taji a irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi a duniyance sai ya gaya ma dan aljanna ne. Nawa akai? Nawa akai? Barkatai. Har dabba ma ta fake ta kamun kafa, annabi ya mata alƙawarin zai shiga gidan akan ta gidan aljanna. Ga buraka a matsayin manzon Allah ne ya ɗauko tattaran dabino ima alƙawarin bishiya ta gidansa ce a gidan aljanna. Kuma haka yake, haka yake, ko ba isa ka ce ba haka ba ne. Dan annabi baya magana ta kankin kansa sai abin da Allah ya sanar da shi. Allah ya tsasa wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahayu yuha allamahu shadidul quwa. To tun a duniya kenan annabi yake faɗin wanda iso shi ma ɗan aljanna ne. Dan ta'i a kullu yadkhulul jannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Wakila man ya aba ya rasulullah. Ce ya rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Yace man ada'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ibini shikenan ya shige aljanna, wanda kwa isaba mun shikenan ya ki shiga. Ma'ana war man asani wanda shine saba manzon Allah, kin bin umarnin rasulullahi kamar inda Allah ya turo shi da shi, kin yin abin da Allah ya dora mu kamar inda Allah ya umarce mu da shi, kin koyi da manzon Allah kamar inda aka nuna mana mai koyi da shi. Ai addinin annabi ya cika cif, annabi ya nuna mana komai, bai rage mu da komai ba. Ba abin da muke buƙata a wajen addinin musulunci, komai an nuna mana, komai an nuna mana, kowane guri cap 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 cap. Manzon Allah bai ban mu da biko a waje ba, ya cika mana addinin mu cif. To matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya mutu ya cika da shi, ya cika da imani. Duk kuma yaron da ya buɗe baki da annabi to baya tashi mutumin banza. Ballantana aka ɗauko su kwatanta manzan Allah da annabawa a wajen mu'ujizozi. Farko ta haka ina kundin shari'a su ce wala babu, babu. Qur'ani ko gashi yau a ƙirjin mazaje har yara mata yana nan cif. Su kuma nasu fa ya shige. Abinda za ka yi la'akari da shi, duk fa'isar mutum da menene da buwayarsa da isarsa, ba shi shekara 30 an shafe shi an kawo wani wanda ya yi tsaiko, ba shi ƙarfi ƙarni ɗaya, shekara 100, kaji ko a barasa ba a yi. Ana mata kwakule kwakulen kwakule kwakulen ya ina ya gaza. Yau shekarar ma'aiki da wafati 1500 ba kaɗan, amma kamar yanzu ike tashi, kamar yanzu ike tashi, kamar yanzu ike tashi, haka yake. Amma ka ɗauki yanayin wani za ga duk babu. Sannan ka ɗauki kalmomin wani da ifaɗa suka daɗe, in ka ɗauko sai kai ta ganin gyara, ko ma me isa ice kaza, ko bai kamata ice kaza ba. Ɗauko kalmomin Rasulullahi sallama kawo su yanzu, sai ka ga cewa a'a, kai ka ce a yanzu annabi ike rayuwa. Idan kuma da za a yi rufe wannan kalmar ta annabi, in ba shi ba, ba ɗan da zai maida ta, ba ɗan da zai maida ta. Shi kullun ɗan Abdu sabo ne, kamar ya ce ai shi na biyu zamani, annabin zamani ne. Matuƙar zamani zamani ne, to annabi kuma annabi ne. Matuƙar zamani zo sabo, to annabi annabin sa ne, inda shi annabin kakanni ne, annabin iyaye, annabin iyaye ne, annabin ƴaƴa ne, annabin kuma jikoki ne, annabin mutan shekaran jiya ne, annabin mutan jiya ne, annabin mutan yau ne, annabin mutan gobe ne, kuma haka ike annabin mutan jibi. Sai ga ba a haɗa girmansa da kowa. To kaga wannan mu'ujizar Qur'ani ce. Duk annabawa sai ka ce wai sauko da wata ya tsaga. Mu dai namu gashi an ce ana faɗin iqtarabatis sa'at wan shaqqal qamar. To wane ne isa ko da wata ya tsaga? Na ji Yusha ibn Mata ya dawo da rana.
Annabi Suleiman ya dawo da rana. Wa ice ta kauce ta ɓace, kuma ice wata ya fito, watan ya fito, sannan ya sauko shi, sannan ya maida shi? Babu, babu, sai shi, sai shi, sai ga babu wanda yi wannan in ba shi ba, Muhammadin Rasulullah. Wani ne ibubbugo da ruwa daga ‘yan yatsunsa? A duk ƙissar annaba ba a samu wanda yi wannan ba da manzanni in banda Muhammadin Rasulullah. Ƙissar ma da aka yi ta magana, ai dutsen ita dutsen dukan dutse Annabi Musa yayi da sanda, ko famfajarat min husnata asharata aina, shine idanu dutsen ya faffashe har yayi idaniyar ruwa guda 12, adadin ƙabilun da suke bi kowace ta sha. Shi kuma daga hannunsa ruwan ya fito ya tsako. Haka yake ce i ka tuna mu'ujizozi da ayoyinsa, irin mu'ujizozi na Badar, a ɗau ido a maida, Uhudu a ɗau yankakken hannu a liƙa, takobi a ɗau zarbar dabino a jefa ta koma takobi a ci gaba da yaƙi da ita. Kaga mala'iku tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, isa sai rabbukum fastajaba fasabakum rabbukum anni middukum bi alfin min al mala'ikati murdifina. Ga sunan murdifin, wannan na zuwa, wannan na tafiya, wannan na zuwa, wannan na zuwa, haka suka dinga taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana tuna wannan mu'ujizozin, nawa kuma zaka ce? Ka tuna mu'ujiza ta manzon Allah ta Isra'i da Mi'raji, shi kuma nan da wa za ka haɗa girman annabi a cikin manzanni? Ko da ya ɗaura buraƙarsa a Baitul Muqaddas, ya ingantu ya tafi sama saman Ubangiji, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Daga nan kuma ya tafi har zuwa wajen Ubangijinsa. Ka gaya min a cikinsu wanda ya samu wannan. Kai dai ka sani an ce annabi ya je wajen Ubangiji shi kaɗai ne, dan ya bar manzan, ya bar mala'ika a wajen, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, a halin mustawa kenan. Ya je ga Ubangiji sun gana, gana wannan da suka yi da lafiyarsa da hayyacinsa da nutsuwarsa a yadda ike, ba a makance ba, ba idansa a rufe ba. To a fil rusuli man bil Hashimi yushabbahu, shin a cikin manzanni ko a samu wanda zai kama da annabi? In ko ba za a samu wanda zai kama da annabi ba, to haramun alaihi naru qalbun ahabbu. In ko wannan abin da ake ta faɗa ba za a samu kwatankwacin wannan annabi ba, to qalbun ahabbahu, zuciya ta so manzan Allah sallama, haramun alaihi naru, ta haramta a ce wuta ma ta ce ta. Ta haramta, ta haramta, yi ta haramta. Saboda me? Saboda dalilin za mu ta faɗa yanzu. In dai shine wanda Allah zai rantse da shi, in dai shine wanda Allah yake tare masa faɗa, in dai shine cikon la ilaha illallah, in dai shine mabudin kuma musulunci, in dai shine mai wannan sunaye kala kala kada a Qur'ani, in dai shine wannan na Attaura da Injila da Zabura da kutubu samawiya gabaki ɗaya, in dai shine wannan wanda Allah ya amince masa yayi bushara da aljanna tun a duniya, har yayi kyauta ga wanda ma ba jinsin mutum da aljan ba, kamar kututturen dabino, kamar inda ya gabata, ko ibawa buraka bishara zai shiga akanta gidan aljanna. Shine mai wannan daraja, awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, shine mai wannan darajar wanda shine mai luwa'ul hamdi, shine mai wannan darajar, shine mai maqamul mahmudi, shine mai wannan darajar, shine mai shafa'atul kubra, shine mai wannan, shine mai wasila yawmul qiyamati, shine wannan, shine wanda ke mafitahul jannati, ran da kowa yake a fakauce, shi kadai ne a tsaye tak. In kwade shine, to haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Anna ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.